Yankuna da dama ne na jihar waɗannan matsalolin suka shafa, inda aka fuskanci karamcin abincin dabbobi da kuma albarkatun gona a dalilin matsalar sauyi yanayi. Muhammad Alasan, magajin garin Dabaga, ya ce ambaliyar ruwa na haddasa lalacewar ɗaruruwan eka kowace shekara.
Kowace shekara wajen hektar 500 wannan suna tahiya. Akwai waɗanda sun rasa garakensu, sun zamanto kamar hayyar gulbi. Saboda ambaliya, gulbi ya baro inda yake bi da, sai ya komo garake, yake rasa garake saboda kari gare shi.
Manoman jihar sun ce a shekarar bara sakamakon kofewar ruwa a cikin rijiyoyi da karamcin ruwan sama ya sa su tafka ɗimbin asara ta sama da biliyan 3 na kuɗin sefa. Madugu Nahu shugaba ne na ƙungiyar manoman jihar Agadez.
Bana amfanin da muka samu gaskiya ya rage sosai. Kamar cikin kashi uku, kashi biyu ne muka samu bana. Da shekarun baya abin muke samu fannin albasa da famu da tafarnuwa da komai da komai da mun yi kamar kasuwa na miliyar 9 da miliyan 400 da wani abu. Amma shekara 2021, saboda rashin ruwan nan, mun yi cinikin kamar miliyar 6 da miliyan 666.
A kiyasin da ma'aikatar noma ta jihar ta fitar ya nuna fiye da kashi 50 ne na filayen gonaki ambaliyar ruwa da gurgusowar hamada suka yi ma illa. Muhammad Ma'azu, daraktan ma'aikatar kula da ayyukan noma ta jihar Agadez.
Duk an ka tayi kwari za ga wannan rere ko da ake cewa hamada tana gulgusowa, suna mamaye gurin wannan noma namu. Cikin kashi 100 ana samun 50 zuwa 60 ma wanda kamar hamadan nan ta mamaye.
Haka lamarin yake ta fuskar kiwo, inda makiyaya a yankin kudu da arewa maso yammacin jihar suka shaida karamcin abincin dabbobi da wuraren kiwo masu nasaba da matsalar ta sauyin yanayi. Wannan wani makiyayi ne da ya shigo da dabbobinsa, ya kuma shaida girman wannan matsala.
Shekarar ga wallahi ko wuya ciki, kyawa babu daga Afara Tigidda in jitin wallahi tamma yanzu babu komi wajen Angal kuma duk inda duk rijiya babu a cawa. A gwamnati sai da ta ba mu hannu shekarar ga.
Gwamnatin bata ɓoye illar da rashin kyawar damina ya yi wa fannin noma da kiwo, abin da ya haifar da karamcin abinci a cikin ƙasar. Sai dai gwamnatin ta ce tuni ta yi tanadi domin samar da isasshen abincin dabbobin. Malam Bubakar Hamani shine daraktan ma'aikatar kiwo ta jihar Agadez.
An ga lalle akwai karamcin cimaka dabbobi shekarar gata bana. Agadez za mu samun ton na cimakar dabbobi 8,900. Za a saida ma kuma makiyaya masu ƙaramin ƙarfi don a samu a yi tallahi dabbobi su huce wannan rani na wata 3.
A wata hira da manema labarai daura da taron ƙasashe mambobin tafkin kogin Chadi, shugaban ƙasar Nijar ya bayyana fargabarsa kan yiwuwar fuskantar matsalar karamcin abinci mai nasaba da sauyi yanayi, inda ya buƙaci ga shugabannin waɗannan ƙasashen da su dage damtse don ceto miliyoyin jama'a da ke fuskantar barazanar abinci a wannan yankin na Sahel.